Duba da irin yadda wasu yankunan ƙasar nan ke fama da matsalolin tsaro, wanda hakan ke haifar da ƙaruwar cin zarafin ƙananan yara da kuma take haƙƙoƙinsu, ya sa Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF tare da haɗin gwiwar Ma'aikatar Yaɗa Labarai da Hukumar Wayar da Kan Jama'a ta Ƙasa wato NOA suka shirya ba da wani horo na yini 2 ga 'yan jarida da ke jihohin Arewa maso Gabas da kuma na Arewa ta Tsakiya kan yadda za su daɗa inganta rahotannin da suka shafi muradun ƙananan yara.
It's not going to be a presentation of something that you don't know, but we're going to be looking at how does our reporting affect the people that we're reporting about? How does it affect the communities? How does it affect especially the children and women? So that together we are not just going to be reporters, but we are going to be like counselors. We're going to be like healers.
In terms of abuse of human rights and stuff like that. So for the first time, the world.
Ethical journalism is not static. It evolves with society. Together, let's reaffirm our commitment to a media landscape that not only informs, but also protects and empowers.
Susan Akila ita ce jami'ar sadarwa ta musamman a UNICEF, kuma ta bayyana maƙasudin shirya wannan horo da kuma abubuwan da ake buƙatar ɗan jarida ya yi taka tsantsan a kai yayin ba da rahoton da ya shafi lamarin ƙananan yara.
'Yan jarida su koya cewa yaro, despite that yana da right ko to protection, despite that yana da right to education, despite that yana da right to health, amma duk wani abu da ya shafi reporting akan yaro ana yin shi da kashedi. Hotuna da ake nuna na yaro ya kamata ba hotunan da zai saka shi a cikin wani matsala gobe ba. Bidiyo da za a nuna akan yaro bai kamata a saka shi da matsala sosai ba, so da kada ya saka yaro a cikin damuwa kuma ya saka even community ma a cikin damuwa, yaro ya zo ya girma da banzan suna. Muna samun wani lokata da yawa da iyaye an yi raping yaransu amma ba su so a yi komai a kai. Dalili shine don 'yan da 'yan jarida sun ɗauki abin news ɗin ya wasu, gobe kowa yana magana wancan gidan da aka yi kaza, wancan gidan da aka yi kaza, haka yaro ma zai girma da shi kuma yana sake affecting mental health ɗin yaro. Shine muka ce mu tara journalist mu yi hira, mene damuwoyin a hukuma ko kuma yaya za mu yi mu yi rahoto inda zai shafi yaro, bare saka yaro ya kama yaro any matsala ko illa ba.
Wasu daga cikin manema labarai da suka samu horon sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa horon yana da matuƙar muhimmanci, la'akari da halin ha'ula'i da manyan na gobe suke faɗawa a duk lokacin da wata tashin-tashina ta taso.
Horaswa da yake wakana yau a jihar Gombe wa 'yan jarida, musamman akan wajen kula da 'yanci da kuma haƙƙoƙin yara, ya zo a daidai lokacin da ya kamata. Duba da cewa musamman nan yankin arewa maso gabas da ma arewa ta tsakiya ana kan fama, bara mu ce an yi fama ba, ana kan fama da abubuwan da suka shafi tsaro.
Horo ne da ba shakka zai taka muhimmiyar rawa, domin idan ka duba mafi akasarin waɗanda aka fi samu, wato abin da Bature ke kira casualties ko victims, da yawa yara ne mafi akasarinsu da mata.
Horon ya ba wa 'yan jarida wani hanya ne wanda za mu ba da hankali, mu dinga bayani a kai, mu dinga nuna abin da ya kamata a yi.
Manazarta dai na fargabar cewa rayuwar rashin tabbas ka iya rushe kyawawan ƙudurorin da ke ƙunshe a cikin zukatan ƙananan yara. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga Gombe, babban birnin jihar Gombe.